Riga sun hude kamar haka, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun lokacin ma'aiki alaihi salatu wasalam fa, tun wannan lokacin manzo Allah ya ce sun hude, sauran kadan su sake budewa su shiga wajen mutane. Kuma na daga cikin alamomin tashin kiyama guda 10 wanda yake manya-manya, idan sun faru kawai tashin kiyama ne, wannan dai daga cikinsu ne. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan yake cewa fakultu, sai wannan ummina Zainab take cewa ya Rasulullah, anuhlaku, yanzu za mu halaka, Allah zai halakar da mu, wa fina salihun, a cikin mu akwai nagartattun bayi, mutanen kirki. Manzo Allah ya ce na'am, za mu halaka, za a halaka, idza kathura al-khabathu, idan sabo suka yi yawa. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wannan hadisin sai mu koma daga farko, muka ce ummul mu'minin shine Zainab bint Jahash radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda. Wannan matan ta sha bamban da sauran matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Malamai suka ce babu wani mace da wanda Allah madaukakin sarki da kansa a saman sararin samaniyan bakwai sama da shi Allah ya daura auren su sai wannan. Shi yasa ita ta tashi ma in za ta yi wa gori ga sauran matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ringa cewa ku danginku da iyayenku ne suka aurar da ku ga manzon Allah, amma ni aure na da manzon Allah daga saman saman bakwai Allah ya daura wannan auren. Shi yasa tana da falala da masai da daraja. Asalinsa mata ce da Zainab, Zaid bin Harisa. Zaid bin Harisa ɗaya ne daga cikin wanda aka samo shi a riban yaki da aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a matsayin bawa yake. To da matsayin bawa yake, mutum ne wanda a cikin kabilarsa yana da daraja, yana da mutunci, yana da matsayi, mutanensa suna son sa. Sai iyayensa suka ji labari, sai suka biyo suka zo suka ji labari cewa yana tare da manzon Allah, ai yana hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka zo Madina, suka samu manzon Allah, suka ce ya Rasulullah, mun zo wajenka ne. Me ya kawo ku? Abin da ya kawo mu shine danmu ne Zaid bin Harisa wanda yake a wajenka a matsayin ribar yaki, a ba mu shi, za mu yanta shi, ko nawa kake so za mu ba da, duk dukiyar da kake so ka gai, in ji waɗannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi baya buƙatar dukiya. Me yake buƙata? Ya ce abu guda ɗaya ne, kuma ku yarda ni ma in yarda. Suka ce sun yarda. Menene? Kawo sharadin. Suka ce a kirawo Zaidu, idan ya zo in ya ce ya yarda ya zabi ya tafi tare da ku, to ko kwandala ba za ku bani ba, ku tafi da danku. Amma idan ya ce ya yarda ya zamna da ni, ku kuma za ku bar shi. Kun yarda? Suka ce a mun yarda mana. Waye zai zabi ya zamna a matsayin bawa kuma ya bar iyayensa su tafi? Suka ce sun yarda. Aka kirawo Zaid ibn Harisa, aka tattauna da shi. Manzo Allah ya ce ka san waɗannan? Ya ce ai iyayensa ne, ƴan uwansa ne, kaza kaza kaza. Sai da aka kare bayani. Bayan aka kare bayani, sai ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce to Zaidu, waɗannan sun zo ne da wani bayani da suke so su yi tsakaninka da su, ka zamna ka yi magana da su, don saboda haka ni zan huta, bayan kun kare sai ku gaya mun abin da aka yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya bari. Me yasa? Hikimar da yasa ba mamaki a idon manzo Allah ya ji kunya, dan saboda me? Ya riƙe shi, ya mutunta shi, ya karrama shi, ya mai ruko na kirki, dan saboda duk dan halal suka ce baya manta alkhairin da aka yi mai. Bayan haka sai manzo Allah ya huta ya bar su. Bayan aka yi jawabi, aka yi jawabi, to shikenan, mu mun zo ne dan saboda mu yanta ka, duk dukiyar da ake buƙata akan ka za mu iya badawa, dan saboda mu koma gida ka rayu a cikin sauran ƴan uwanka a matsayinka na wanda yake yantacce, ba ta ƙarƙashin mai ba bauta ba. Ya yi shiru. Suka ce me kake tunani? Ai baya buƙatar shawara wannan. Ya ce gaskiya shi ba zai iya bar wannan mutumin ya bi su ba. Akan haka suka ce yanzu ka yadda ka zamna a ƙarƙashin bauta? Sai aka kira manzo Allah. Manzo Allah yana zuwa ya ce ga abin da ya gaifa. Ya ce to dama na gaya muku, na ce in ya zaɓe ku ai mi ku tafi da shi, ba za ku bani kwandala ba. Amma idan ya zabi ya zamna tare da ni, ya yi mi ai mi ya zamna tare da ni. Suke nan suka bar shi suka tafi. Bayan an tafi, to ka'idar Laraba akwai abin da suke yi. Mutum yaronka wanda yake maka kasuwanci, ko kuma yaron da ko abin nan bawan da ka saya, za ka iya cewa daga yau ka ce wannan ya zama a matsayin dana yake, a ringa kiran shi da sunanka. Shi yasa ake ringa kiransa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi irin wannan tabanni, ya tara Larabawa, ya ce ni kuma sakayan da zan maka, Daga yau, kafin addini, kafin shari'a ya zo ya haramta wannan abun, shikenan manzo Allah ya ce daga yau Zaidu tamkar a matsayin dan da ni na haifa ne yake, dan saboda haka daga yau ku ringa kiransa Zaidu bin Harisa. Abin nan Zaidu bin wa? Zaidu bin Muhammad. Sai aka ringa kiransa da wa? Zaidu bin Muhammad. Akan wannan Allah madaukakin sarki babu wani sunan sahabi da aka ambata dukkan matsayinsu da daraja, hatta waɗanda suka fi shi, sai shi kadai aka ambata. Falamma qada Zaidun, har zuwa ƙarshen aya. Kaga Zaidun kai sai aka ambace shi cikin Suratul Ahzab. A nan shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana riƙe da shi, ya yanta shi, ya kuma manya da shi, mai da shi a matsayin da. Wannan abun da ake nufi da shi, yau inda ma'aiki alaihi salatu wassalam zai rasu, cikin wanda za su ci gadonsa Zaid bin Harisa shi ma yana ciki, dan saboda an yi tabanninsa. Sai Allah madaukakin sarki yake so ya bata wannan ka'idan, duk dan da ka riƙe wannan baya zama a matsayin da a gare ka, sai Allah ya bata wannan ka'idan. Kuma kafin haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zabi cikin danginsa, ya nuna cewa a musulunci duk dai ake ne, ya zabi mace mai daraja mai martaba, wannan da muke magana a kanta, ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura mata. Dukkan mutane ba su yarda lokacin da ake auren ba, har ta ƴan uwansa, cewa ya za yi Zainab binti Jahash mai daraja mai martaba za a ba wa wannan bawan da aka yanta? Ba su yarda ba. Ita da aka ga mata, ita ma bata yarda ba. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin, har zuwa ƙarshe, idza qada Allahu amran an yakuna lahum al-khiyara. Tace tunda har manzo Allah ya gai, Allah ya saukar da wannan ayan, tace ta yarda sai ta aure shi. Suna nan, suna nan, ana zama, ana zama, ana zama. To yau da gobe, dama aure wani lokaci kuma ta yi daɗi, wani lokaci kuma ba zai yi daɗi ba. Sai Allah madaukakin sarki ya kaddara rabuwa a tsakaninsu. Da aka rabu, aka abin da suka rabu tsakaninsu, sai Allah ya yi, me sunan shi, ya yi wa mala'ika Jibril ilham cewa, mana wahayi, ya gaya manzo Allah shi zai auri wa Zainab binti Jahash. Kuma kaga a nan zai zama abun magana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan haka, dan saboda a bata ka'idan tabanni cewa ka ɗauko da ka ce daga yau zai ci gadon ka, wannan babu shi a musulunci. Shi yasa wannan matan ma inda ba a saukar da waɗannan ayoyin ba, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai aure ta ba. Sai manzo Allah ya sa aka mi ya auri, ko kuma manzo Allah ya daura auren su daga mi wajensa. Daga yau ya ce shi ya daura aure tsakanin abin nan Zainab binti Jahash da wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kissan da yasa ita ta samu wannan matsayin, ita ta samu wannan daraja har zuwa ƙarshe. Akwai falala da kissosi da dama waɗanda malamai da dama suka rubuta a kanta, kamar irin su Imamu Zahabi cikin Siyar A'lamin Nubala, kamar irin su Abu Yusuf mana Aziz, ɗaya daga cikin malamai wanda ya rubuta Ar-Rijal wan Nisa Haular Rasul, ya jawabi akan ta sosai. Amma dai wannan kamar haskawa ne don saboda mu san darajar su da matsayin su ne. Inda za mu yi sirarsa awa ɗaya baya wadatarwa. Ita take cewa daga gare ta aka samu wannan hadisin, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle ma'aiki alaihi salatu wassalam, dakhala alaiha, ya shigo a wajenta wata rana, mana ana zamne wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo a gare ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shigowa wajen Zainab binti Jahash a firgice, a soroce, sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah madaukakin sarki." A ƙarƙashin wannan malamai suke cewa ashe wannan za mu gane a wannan ayan, duk lokacin da ka samu cikin matsala, abin nan cikin wannan hadisin za mu gane ashe mummuni musulmi na ƙwarai wanda ya yi imani da Allah, duk halin da ka shiga ba ka manta da ambaton Allah. Ina fata muna ganewa. Yanzu mutum yana shigo cikin halin damuwa, za ka ga mutum yana waɗansu maganganun da bai dace ba. Duk lokacin da ka shiga cikin damuwa, ka tuna wani abu na zikiri ko ka tuna Allah madaukakin sarki. Suka ce a wannan lokacin damuwan Allah zai yaye maka shi, sai kuma ka samu nutsuwa a zuciyanka, baya damunka abun. Dan saboda a ka'ida ce, ala bi zikrillahi maza tatma'innul qulub. Duk lokacin da ka samu matsala, cikin ka samu damuwa, ka ringa azkar, ka riƙe azkar, ka tuna Allah. Sai Allah in ka tuna shi sai ya hudda ka cikin damuwan, ya kawo maka hali, ya kawo maka, ya hudda ka cikin mi damuwan da kake, matsalan da kake. Amma duk lokacin da baka tuna Allah madaukakin sarki ba, kuma mi damuwa yana kara karuwa, sai a ringa bata ma abin nan rai, a ce wane ne ya jawo maka, ai kana tare da su wane, dama kana zama fada ga kaza, kana samun matsala, duk a kawo maka wannan kuma sai ka yarda, ka ringa samun bakin ciki. Amma duk abin da ka shiga ciki, shikenan sai ka tuna Allah. Manzo Allah ya shiga cikin wannan tsoro, abin nan tsoron da firgicin, Amma yake cewa la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya, ko kuma ka ringa mi azkar din da aka karantar lokacin da ka shiga damuwa ko bakin ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya, wailul lil arab, bane ta tabbata ga Larabawa. Anan malamai da suka zo sharhi akan wannan hadisin suka ce, me yasa ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ambaci Larabawa? Me yasa bai sa sauran kabilu ba? Suka ce abin da yasa ba wai kabilanci za mu fahimta a ƙarƙashin wannan hadisin ba. A'a, lokacin wanda suke riƙe da tutan musulunci, suke shiga musulunci, suke kan musulunci, su ne Larabawa. Shi yasa manzo Allah ya yi magana da sunan waɗanda suke musulmai ne, ba Larabawa kada yake nufi ba. Ina fata muna ganewa. Shi yasa manzo Allah ya ambaci wannan ne don saboda su ne suke kan musulunci. Wailul lil arab, bane ta tabbata ga Larabawa. Me yasa? Manzo Allah ya ce min sharrin kad iqtaraba, dan saboda sharrin da ya tunkare su, gashi nan yana mana nufatan su. Wani sharri ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce futiha al-yawm, yau kam an buɗe, min radmi Ya'juj wa Majuj, katangan da aka sa saka abin nan Yajuju wa Majuju da mutane, wanda manzo Allah yake cewa yayi haka da hannunsa, da wannan da wannan ya nuna, yake an yi hudi kamar haka, kamar yadda kissan su ya zo a cikin abin nan Suratul Kahfi, lokacin da Allah madaukakin sarki yake jawabi, wa yas'alunaka an dhil qarnaini qul sa'atlu alaikum minhu zikra, har zuwa ƙarshe inda Allah madaukakin sarki yake magana summa atba'a sababa. A nan kisan abin da ya faru a takaicen takaitawa za mu ba da don saboda abin ya kara huto a fili. Zulkarnaini ɗaya daga cikin waɗanda Allah madaukakin sarki ya ba su mulki. Malamai suke jawabi, wanda Allah ya ba su sarauta da mulki da isa da bunkasa a doron kasa, suka ce mutum huɗu ne wanda mulkinsu ya fi mulkin kowane abin nan mai mulki. Cikinsu na farko biyu musulmai ne, biyu kuma kafirai ne. Wanda yake musulmi shine na farko akwai Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, Allah ya bashi mulki na kasaita, mulkin da hatta aljannu su suke mai hidima. Shi yasa idan abin nan ya tashi, abin nan in zai yi bulaguro, baya bukatan a samo jirgi, baya bukatan a samo mota, baya bukatan a samo doki. A'a, irin wannan shimfidan da ake masallaci shine za a kawo a shimfida tafi. Bangaren aljannu daban, ɓangaren tsuntsaye daban, ɓangaren dabbobi daban, ɓangaren da za a aje abinci daban, ɓangaren da dabbobin da za a yanka daban. In ya ba da umarni, cikin minti guda tafiyan da za a yi, inda yanzu ne a jirgi ba za a iya shi abin nan wata guda ba, iska ne kawai zai tafiyar da su. Idan ya ba da umarni a tafi, in ya ba da umarni a saya, dan saboda kasaitar mulki. Shi yasa hatta maganganun tsuntsaye yana ji, hatta maganganun mi Annabi Suleiman, hatta maganganun tururuwa wanda yake cikin kasa, Annabi Suleiman yana jin maganarsu. Hatta kifi wanda yake cikin ruwa, Annabi Suleiman yana jin maganarsu. Shi yasa an ba shi yake cewa wa utinal ilma, Allah ya ba su ilimi da mulki da bunƙasa wanda ba bawa sauran mutane ba. Wannan mutum na farko kenan. Mutum na biyu shine Zulkarnaini. Wannan musulmai kenan biyu, dama muka ce musulmi ne biyu, duk muka ce mi arna. Wannan na biyu ne shine Zulkarnaini. Malamai sun tattauna akan Zulkarnaini, annabi ne cikin annabawa ko ba annabi ba ne? Magana mafi inganci shine cewa ba annabi ba ne. Mutum ne wanda Allah ya bashi mulki da sarauta da kasaita. Allah ya ce wa atainahu min kulli shay'in sababa. Ya bashi a nan da Allah ya mai wannan mulki, ya tafi ko ina ya tabbatar da mutanen da suke kan shari'a musulunci, kuma wanda ba sa kan shari'a ya kira su zuwa ga shari'a in ya ga dama, in ya ga dama ya yake su. Haka Allah madaukakin sarki ya bashi wannan dama. Amma da kokarinsa da yana buƙatar mutane da alkhairi, duk inda ya zo sai ya yi musu jawabi su fahimci me cewa an zo ne ana son alkhairin su ne, su musulunta su koma zuwa ga Allah. Wannan shine abin da yake. Ya je aka ce ƙarshen mafudar rana da kuma mahutar rana. Kuma wannan tafiyar nasa malamai suka ce kamar yadda Ibn Kasir ya ambata cikin Albidaya wa Nihaya, kuma haka wanda kamar yadda ya ambata a cikin tafsirinsa a cikin Suratul Kahfi a ƙarƙashin wannan jawabin, wannan tafiya aka ce shekara 500 yayi a tafiya kawai. Wani zai iya cewa a tafiya ƙwarai a tafiya, don saboda waɗanda suka gabata Allah yana ba su wani shekara 1000, wani shekara ma'ana 500, haka suke rayuwarsu. Dai daga cikin malamai yake ambatowa akwai wata mace da aka same ta cikin mutanen da suka gabata. Wannan matan, wani ɗaya daga cikin malamai mai ilimi mai hakim yana wucewa sai ya ga wannan matan tana kuka, tana kuka, tana zamne akan gawa ga abin akan kabari.
Sai ya tambaye ta, "Me yasa kike kuka? Me yake damun ki? Me matsalanki?" Ta ce wallahi matsalanta abu guda ɗaya ne. Da ne Allah madaukakin sarki in ya ba su, duk lokacin da in ya samu da wannan yaransa ba sa yin tsawon kwanaki, da wuri suke rasuwa, tun suna kanana suke rasuwa. Sai ya yi shiru. Hakim ne yake tambayansa, kamar shekara nawa suke yi? Ya ce wallahi da yara suke rasuwa. Wannan Arifi ma da ya zo yake jawabi ya ambata wannan kisan game da yana magana cikin littafinsa wanda akan tashin kiyama da ya jawabi, yake cewa da su wuri suke rasuwa, take cewa da wuri suke rasuwa. Sai malami ya masa, kamar shekara nawa suke? Wallahi da wuri suke rasuwa. Kamar shekara nawa? Yace in ya ta haifi yara ba sa wuce shekara 300 kwata-kwata. Shekarun da za su yi shekara 300 kacal mafi yawa. In dai ta dan iya sun dan wuce 350 ko 300 da wani yan kai haka kawai suke rasuwa. Kaga a wajen su wanda a wajen su cewa tsohon mutum shine wani shekara 1500, wani 2000 suke. Dole wanda ya rasu shekara 300 za a ce mai, za a ce yaro ne. Sai wannan mutum yake jawa ba shi labari cewa ya ce lalle ka gode wa Allah, ya ce a cikin mutanen da za su zo nan gaba baya wanda rayuwarsu gaba ɗaya ba sa wuce shekara 60. Ya ce haka Allah ya kaddara. Sai ta dan samu mi, ta dan samu nutsuwa, take tambaya wannan malami, ya ce in waɗannan mutanen suka zo, da Allah akramakallah, suna gina gida don saboda su zamna? Ya ce ƙwarai suna ginawa, wasu har bene suke hawa biyu uku ma suke. To ana abin da muke son mu nuna, ita rayuwa da Allah madaukakin sarki ya kaddara wa mutum, ka bi ka'idodinsa, sai Allah ya sa wa rayuwanka ko da dan gajere ne abin albarka. Akwai mutumin da zai yi zo ya yi shekara 30, amma shekarunsa in Allah ya sa albarka, za ka ga abin da shekara 100 bai yi ba, amma shi ya bari har yanzu ana jin abun. Shi yasa a nan Zulkarnaini ya je, Allah madaukakin sarki ya bashi wannan daman, sai ya je ta nan, sai ya bi ta nan, sai ya bi ta nan. Sai a ƙarshe cikin Suratul Kahfi Allah yake cewa summa atba'a sababa, ya bi wani titi, wani hanya. Da ya zo hatta idza balaga baina saddaini wajada min dunihima, lokacin da ya zo a tsakanin waɗansu duwatsu guda biyu, don saboda a taƙaice muka ce za mu ba da, yana zuwa cikin tsakanin duwatsu guda biyu, iyakan ma na sama in ka daga kai duwatsun nan zaka gani, gefen nan haka, gefen nan haka akwai titi. Sai ya samu waɗansu mutane wanda waɗannan mutane shi baya fahimtar maganansu, su ma ba sa fahimtar maganansa. La yakaduna yafqahuna qawla, kamar yadda Alkur'ani ya zo. Sai kwatance da hankali sai suka fahimci juna. Bayan sun fahimci juna, ya musu wasiya, ya musu nasiha. Bayan sun karɓi nasiha, sai suka kawo kukansu, suka ce kalu ya Zal Karnaini inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardi fa hal naj'al laka kharjan ala an taj'al bainana wa bainahum sadda. Yace kala ma makanni fihi rabbi khair. Bayan sun fahimci juna da shi, bayan suka fahimci maganarsa, shi ma ya fahimci maganarsu, sai suka ce akwai waɗansu Yajuju wa Majuju. Idan aka ce Yajuju wa Majuju, kabilu ne guda biyu wanda gajerun mutane ne, yawansu ya wuce gona da iri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ranar tashin kiyama suna cikin zurriyan Bani Adam su ma, yadda mu muke dangantuwa zuwa ga Annabi Adam, haka su ma suna dangantuwa zuwa ga Annabi Adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar tashin kiyama, wata rana yake gaya wa sahabbai, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi Adam, ya Adam, ka huɗu a cikin zurriyanka mana rabo na wuta, sai ka bar na aljanna, mana kawo a sa su wuta. Sai Annabi Adam ya tambaya, ya abin ya Rab, kamar nawa ne cikin 1000 za a ba da su kasance 'yan wuta, kuma 'yan aljanna nawa ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gai, ya ce sai Allah ya ce cikin 1999 duka 'yan wuta ne, daina dan aljanna, a kawo su duk a kai su wuta. Duk cikin 1000 mutum 1000, mutum ɗaya ne dan aljanna. Duk mutum 1000, mutum ɗaya ne dan aljanna. Sai sahabbai suka tsorata, suka ce ya Rasulallah, a cikin 1000 kenan ai wanda za su shiga aljanna 'yan kaɗan ne ai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ku kadai ba ne, ya ce sai an hada ku da Yajuju da wa Majuju. Abin da ake nufi da shi, wannan 999 nan duka cikin Yajuju wa Majuju ne, guda ɗaya da zai ta yi aljanna nan ku ne cikin al'ummata ne, sallallahu alaihi wasallam. Haka ya ba da labari. Yajuju wa Majuju, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da kissan su, gajerun mutane ne wanda masu banna ne kamar yadda Alkur'ani ya nuna. Sai su cewa su waɗannan din, su cewa Zulkarnaini, Shin ba za mu baka wani abu ba? An taj'ala bainana wa bainahum sadda, ka sa ma'ana rufi, ka sa katangan ƙarfe wanda a tsakaninmu da su ba za su zo su yi muna banna ba. A ka'ida in suka zo su kashe mutum, su yi mana su ribaci dukiyar mutane, su ci dabbobin mutane, zalunci zalla ne ayyukansu, kuma suna da yawa, adadin su ba wanda idan ka kalla haka yanda kake ga sama abu sai haka zaka ga adadin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake gai da suka cewa Zulkarnaini, ya Zulkarnaini, ka muna wani katanga, ka muna wani kariya, ka muna wani kandagarki wanda tsakaninmu da su za a kare, ba za su yi muna banna ba. Sai yana buɗe baki yake cewa ba na bukatan abun da za ku bani, ma makanni fihi rabbi khairun fa a'inuni bi quwwatin. Abun da Allah ya bani ya wadatar da ni. Duk abin da za ku bani na kuɗi, abin da za ku bani na kyauta ya wadatar da ni. Abin da Allah ya bani na sojoji da na ƙarfi da wanda zan iya, wannan kada ya wadatar. Abin da nake buƙata kawai ku bani leburori wanda za mu yi wannan aiki. Kaga ba ƙaramin aiki ba ne. A nan ƙarƙashin wannan malamai suka ce duk lokacin da Allah ya baka dama za ka yi wa al'umma wani abun da kai za ka iya musu, kai musu kyauta ya fi, don saboda wannan kyautatawa ne. Duk mutumin da ya kyautata, Allah yana so masu kyautatawa. Ina fata muna ganewa. Shi yasa lokacin da Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam da aka kai alhudu da ya je garin abin nan mai sunan shi Yaman, garin da ake cewa Saba'a, ya je ya ga labari da ya zo ya ga mai abin Annabi Suleiman ya sake aika shi ya je ya ga musu cewa su musulunta kuma su zo mai. Matan sarauniyan ta ce za ta kalla, sananzuru, za mu gani wannan mutumin in annabin Allah ne za mu gane, idan kuma mai mulki ne za mu gane. In muka aika mai kyauta ya karɓi wannan kyauta ya sa allihu ta shikenan, wannan mutumin dama mai son duniya ne, za mu yi nasara a kansa. Amma idan ya ki karɓa wannan kyautan ta annabi ne cikin annabawa, bayan da za mu yi mu yaki da shi mu ci galaba a kansa. Ya ce ga hadiya kyauta, ma'ana kamar cin hanci ne za a ce ya riƙe, ta aika su kawo Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam. Lokacin da ana kawo Annabi Suleiman ya ce irji ilaihim, ya ce ku maida mai kyautansa, abin da Allah ya ba mu din ya fi nata. Mu ba abin duniya muke buƙata ba, a ita ta shiga musulunci shine abin da muke buƙata. Kaga a nan me ake nunawa? Ma'ana duk lokacin da abin da zaka iya wa al'umma bai kamata ka tilasta wa mutane ko kuma kai mi ka daura mutane nauyi ba, ka kyautata musu, kai musu abin da zaka iya yi. Kirnaka in ya cije ni za mu yi fatiha kenan. Sai Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam ya haka. Shi yasa a nan Zulkarnaini ma ya ce abin da Allah ya bani din ya fi tako, bana buƙatar haka. Yace ku bani mi, ku bani mataimaka, laborori wanda za su taimaka mini. Shi yasa yake cewa atuni zubral hadid. Me zubral hadid? Yanda kamar in ka tara laborori ka ce a kawo maka burgi na mi, na siminti. To su a lokacin ba burgi ba ne na siminti, a'a, karafuna ne na burgi za a ringa tattara aka kawo wa Zulkarnaini. Zulkarnaini ya yi fandason, ya yi rami, ya daddaura, ya daddaura saman abin nan sauran. Sannan kuma mi ya nemo dalma wanda ya sassaka tsakanin waɗannan karafunan. A ƙarshe a kasan sai a hura wuta. In aka hura wuta sai wannan dalman ya narke. Idan wannan dalman ya narke, in ya bushe sai ya kama mi tsakanin ƙarfe da ƙarfe. Yanda yanzu tsakanin bulo da bulo in aka sa siminti ya riƙe, shi kuma haka yayi. Shi yasa gini ne wanda yake mai ƙarfi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Yajuju da wa Majuju kullum idan suka zo sai sun tone, sai sun mi, sun bubbuge. Idan ya zo sauran kadan sai shugaban nasu ya ce ku bari gobe sai ku dawo. Gobe idan suka dawo, tunda ba su ce insha Allah ba, sai su samu kai abunan wannan ginin ya fi na dama quality za su iske, sai su yi ta yi, su yi ta yi. Kuma yanzu in ya kai ƙarshe sauran kadan su hura, mana su faɗaɗa, sai su ce ku bari sai mi, sai gobe. Ran da za su zo wa duniya, Allah zai ba su dama su shiga. In suka zo ƙarshe, ran ƙarshen sai babban nasu ya ce ku bari insha Allah gobe idan mun zo za mu iya hudawa. To tunda suka ce insha Allah gobe idan suka zo sai su tarda yanda suka bar shi, sai su buɗe wannan dushin, ma'ana su huda wannan dushin, sai su shiga duniya. Idan suka shiga duniya, lokacin Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai sauka, sai Allah ya umarce shi ya bar ina, ya bar inda yake da tare da sauran mummunan su je bayan abunan dutsen da ake cewa Turu Saina. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jawabi, Allah zai cewa Annabi Isa ya je ya ɓoye da can mummunai.
Zai ce akwai bayi da ni na hutar da su, ba wanda zai iya da su. Idan suka zo, duk wani ruwa da yake duniya sai sun shanye. Duk wani abinci da yake doron kasa sai sun ci. Duk wani dabba da wanda yake doron kasa, komai za su yi, banna ne kawai aikinsu. A wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan suka ga ya kare komai, sai su ce to yanzu mun kare da wanda suke kasa, yanzu saura muna wanda suke sama. Sai su ringa halba kibiya zuwa sama. Aimi dan saboda wai su kashe Allah da wanda suke sama, dan da dama su arna ne. Idan suka jefa, cikin kaddaran Allah sai kibiyan nasu su zo da me? Su zo da jini. Sai su ce shikenan, daga nan mun kashe wanda suke sama, wanda suke kuma kasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna a cikin ingantaccen hadisi, a ƙarshe sai Allah ya turo ya hallakar da su, a saukar da ruwan sama, sai wannan ruwan sai ya tafiyar da gawan waɗannan mutanen. A taƙaice dai zuwansu alamu ne na tashin kiyama, wanda in ya faru wannan kawai abin da ya saura tashin kiyama ne. Shi yasa kenan a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna tun wancan lokacin yake firgita cewa yake sauran kadan su shigo, yau shekara 1400 da wani abu. Manzo Allah a wancan lokacin hankalinsa ya tashi, yana tsoratar da sahabbansa su yi aiki na gari. Amma mu a yanzu haka mutum ba ruwan shi, kamar ma an mai garantin aljanna, kowa ba abin da ya sha mai kai. Kowa rikicin gida, kowa rikicin fili, kowa rikicin ya za a tara, kowa ya zan zama kaza, kowa ya zan samu kaza. Ba wanda zai yi tunani cewa inda zan kwanta washe gari ya zai kasance, ba wanda yake tunanin haka. Wanda kuma Allah bai maka alkawari ba, kawai yanzu zaka iya fitowa ku yi arangama da mala'ikan mutuwa ya tafi da kai, shikenan magana ta kare. Babu alkawari, ba a baka dat, ba ka shirya, ka shirya ba ka shirya ba, duk wannan ba a dubawa. Shi yasa a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin nan sharrin Yajuju da wa Majuju shine abin da ya tsoratar da ni sauran kadan su shiga duniya, inji ma'aiki alaihi salatu wasalam. Sai Ummul mu'minin take cewa fa qultu ya Rasulullah, ya ma'aiki alaihi salam, anuhlaku, shin yanzu Allah zai halakar da mu? Wa fina salihun, cikin mu akwai mutanen kirki, masu sallah, masu wa'azi, masu karatun Alkur'ani, duk da haka Allah zai halakar da mu? Qala na'am, manzo Allah ya ce Allah zai iya halakar da mutane idza kasura al-khabasu, idan ma'ana khabas, idan aka ce khabas abin da ake nufi da shi al-fusuq wal fujur shi ake nufi. Idan sabon Allah in yayi yawa, Allah madaukakin sarki zai iya halakar da mutane. A ƙarƙashin wannan hadisin, ɗaya daga cikin malamai wanda ya sharhi, Mahmudul Misri, da ya zo ya ce idza kasura al-khabathu ɗin nan yana ɗauka ma'anoni guda biyu. Yace gari idan arna suka yi yawa, don saboda sabon Allah yayi yawa, akan haka Allah zai iya halakar da mutane. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku hutar da Yahudawa da Nasara a Jaziratul Arab waɗanda suke ba musulmai ba. Wannan magana na farko kenan. Magana na biyu da ya ga ya ce idza kasura al-khabathu nan, ko da musulmai ne, idan sabon Allah idan yayi yawa, Allah madaukakin sarki zai halakar da su, in ji ma'aiki alaihi salatu wassalam. Kenan a nan abin da ya kamata mu gane a ciki shine sabon Allah idan yayi yawa zai hallakar da jama'a, zai jawo wa jama'a musibu, rashin kwanciyar hankali da talauci da fatara. Wannan shine abin da sabon Allah madaukakin sarki yake jawowa. Dukkan lokacin da aka bi Allah madaukakin sarki kuma, farin ciki da kwanciyar hankali da lafiya da arziki, wannan shine abin da za a samu a cikin wannan hadisi, abin da za mu fahimta kenan. Sai hadisi na gaba wanda za mu tsaya a kansa, hadisi na 190 daidai a cikin babin, abin a lissafin littafin, kuma hadisi na bakwai a cikin wannan babin. An Abi Sa'idin al-Khudri an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: iyyakum wal julusa fi turqat. Faqalu: ya Rasulallah, ma lana min majalisina buddun natahaddasu fiha. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإذا أبيتم إلا المجلس فأعطوا الطريق حقه. قالوا: وما حق الطريق يا رسول الله؟ قال: غض البصر وكف الأذى ورد السلام والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. متفق عليه. Hadisi ita ma ingantacce ce, tabbatacciya, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. An Abi Sa'id al-Khudri, an samu daga baban Abu Sa'id al-Khudri, an samu daga gare shi ne, wanda mun karanta kissansa da baya, hatta adadin hadisai da ya ruwaito mun yi jawabi a kansa. Yake cewa anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle wannan jawabin da zai yi tabbatacce ne daga ma'aiki alaihi salatu wassalam. Kala, yake cewa ga abin da manzo Allah yake: iyyakum wal julusa fit turqat, iyyakum, ina jan kunnenku, ina muku gargaɗi, ami Wal julusa, da zama, fit turukati, akan hanyoyi, zama akan titi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina muku kashedi, inji wannan sahabin. Fakalu, suka ce, ya Rasulullah, ya ma'aiki alaika salam, ma lana min majalisina buddun, babu da inda za mu zamna, kofan gidan wane, fada mu wuri kaza, za mu zamna mu tattaunawa, wane ya samu karuwan kaza, wane ya samu haifuwa, wane zai yi aure. Ya manzo Allah, wajen hiran mu ne, wajen da wanda za mu ɗauka kewa ne, a wannan muke jin labarun juna. Shine ma'ana malana min majalisina bud, babu inda za mu yi zama, na tahaddasu fiha, za mu yi hira. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan da suka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan korafin, da manzo Allah ya gai wannan, ko da ba su kawo uzuri ba za su iya hannuwa, amma ko da an hannu, kamar abun yana damun su ne, sun kawo wa ma'aiki alaihi salatu wasalam, ba suka ce ba sa yi ba, a'a, sun kawo abun ne korafin, in akwai wani hanya sai a musu sauƙi, idan babu kuma dole su ne za su bi. Sami'ina wa ata'ana, haka sahabbai suke, ba sa saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su duk lokacin da aka ce aya ko hadisi, shikenan mutum ya saya. Amma mu a yanzu wajen mu ne mutum a jawo mai aya ya sallake, ayu Ibnu Kasir ma haka ya fassara, a jawo mai hadisi a ce ai wadansu suna ganin ba haka ba ma, a jawo mai wani aya, aka jawo mai yake ayan da'ifi ne. Da Allah an taba samu aya da'ifi? To shi yasa a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga musu haka, suka ce malana min majalisina bud, ya manzo Allah, ba mu da inda za mu tattaunawa, a samu muna na tahaddasu fiha. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa idza abaitum illa al majlisa, idan har dai ba za ku iya zama ba, za ku iya zamna ba sai wannan abin nan akan titi. Fa idza abaitum, idan kuka ki, illa al majlisa, sai kun zamna akan hanya, to manzo Allah ya ce fa a'tu tariqa haqqahu, ku bawa hanya hakokinsa. Za ku iya zamna akan hanya, kofan gidajenku, inda kuka yi rumfa fadan ku, za ku iya zamnawa. Manzo Allah ya ce amma ku bawa hanya hakkinsa, titi tana da hakki, ku ba da. Titi a nan manzo Allah ya kirgo waɗansu hakkoki wanda ba su wuce guda uku zuwa huɗu ba, amma Mahmudul Misri a cikin sharhin da yawa Riyadus Salihin ya kawo a ƙarƙashin wannan hadisi, ya ce akwai ladubbai da hakkoki na hanya guda 20, duk da sai da ya zano su. Anan manzo Allah ya ce to sai ku bawa hanya hakkinsa. Kalu, sai suka ce, wa ma haqqu tariqi ya Rasulullah, ya manzo Allah, menene hakkin hanya? Hanya yana da hakki, akwai ladubbai da za a yi a hanya ma? Manzo Allah ya ce ƙwarai. Kala, na farko shine gaddul basar. Manzo Allah ya ce ku rinsa idon ku. Anan rinsa ido ba ana nufin ba ka sa kille kalle ka daura idon ka mu ringa hira da kai, baka gani na bana ganin ka, ba shi ake nufi ba. Ka sa kanka kasa ba shi ake nufi ba. A'a, ka rinsa idon ka da dukkan abin da yake haramun ne, bai kamata ka kalla ba, kar ka kalla. Wannan shine abin da ake nufi. Shi yasa manzo Allah ya ce wa abin da Allah madaukakin sarki yake cewa wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa kullil mu'minati yaghuddna min absarihinna. Kar ka kalli haramun, shine abin da ake nufi. Ma'ana duk lokacin da kaga abin da haramun ne kana kallon sa, shikenan sai ka daura kanka, ka ɗauka kanka. Akwai waɗanda suke da fatawa cewa wai ai kallo guda ne aka yarda, wanda ba in ya wuce haka ne za ka iya kallon abu ka kalle shi da kyau, kallo guda in ya ishe ka shikenan. Wannan kuskure ne. Duk lokacin da ka kalla abu shikenan sai ka ɗauke abin nan fuskanka, ko ka kai mi kanka da kasa, Allah baya kama ka da wannan. Amma yanzu idan muka zo muka tauna akan titi, idan mace ta zo tana wucewa wanda bata da hijabi, idan muka fara kallon sa sai ta yi tuntube in ba a yi sa ba. Kaga wannan ba daidai ba ne. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka rinsa, kana kallo sai ka ɗauke idonka? Wannan shine abin da aka nuna. Amma wani ya zamna sai ya kalli tafiyan wannan, ya kalli tafiyan wannan, ya kalli tafiyan wannan, haka yanayi mu yake. Wannan wanda ba daidai ba ne a shari'ance. Shine manzo Allah ya ce gaddul basar, kai mi ka rinsa idonka, ka kiyaye idonka, kar ka kalli duk abin da ba daidai ba. Bayan haka wa kaffil aza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kame hannunka da bakinka wajen cutar da mutane. Kuna zamne akan titi ko akan rumfa ko a me cikin rumfa ko kuma kofan gida, zaka ga wane ya wuce, yana wucewa, ka wannan ai maci amana ne, wannan ai ba ƙaramin kaza ba ne. To wannan cutar da mutane ne. Kar ka cutar da kowa, kar ka zagi kowa, kar ka ci mutuncin kowa. Me laifinsa dan saboda ya wuce a gabanka? Ba daidai ba ne. Shi yasa manzo Allah ya ce wa kaffil adha, ma'ana riƙe hannunka ko riƙe bakinka wajen cutar da waɗanda suke wucewa. Wannan na daga cikin hakkokinsa kenan hanya. Hakki na farko shine mi? Rinsa ido. Hakki na biyu shine mi? Kame wajen cutar da jama'a.
Wa raddu salam, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka kuma mayar da sallama. Dukkan mutumin da ya ce maka assalamu alaikum, to farko malamai suka ce sallama abu ne wanda yake mai kyau. Idan ba kai ba kana da laifi? A an fi so kai. In ba kai ba baka da laifi, ba a kama ka da wannan laifi, amma lada mai falala mai girma ya barka. Amma duk mutumin da ya ce maka assalamu alaikum, kuma mayar da sallama suka ce wajibi ne. Shi yasa duk mutumin da ya zo yana wucewa ya ce assalamu alaikum, shikenan ku ce wa alaikum assalam, raddu salam. Abu na gaba manzo Allah ya ce wal amru bil ma'rufi, abun nan umarni da kyakkyawa, wan nahyi anil munkari, kuma haka hani da mummuna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan na daga cikin hakokin hanya ne, salawatu rabbihi wa taslimatuhu alaihi. Wannan na daga cikin ababen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga ne. Hasali malamai suka ce wannan ka'idodin yana da wahala mutum ya kiyaye su, amma inda za ka yi iyakan bakin kokarinka ka kare wannan hakokin da aka gai, to shikenan ba laifi akan hanya kuma abin nan ka zamna. Yanzu sai mu ɗauka mu dubi waɗannan ka'idodin da aka kawo a cikin wannan hadisin, hadisin wanda yake ingantacce ne, kuran shakka ko da'ifanci bata bi kan hadisin ba, don saboda Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Iya abin nan ƙarshe kenan wajen mi ingancin hadisi. Hadisin da Bukhari kada ya ruwaito, darajarsa bai kai Muslim da Bukhari ba. Hadisin da Muslim kada ya ruwaito bai kai darajarsa Muslim da Bukhari ba. A'a, lamba ɗaya na farko ingancin hadisi, makura ƙarshe intaha, shine hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Bayan haka hadisin da Bukhari shi kada ya ruwaito shi, bayan haka hadisin da Muslim kada ya ruwaito shi, haka yake tafiya. Bayan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga waɗannan, kuma akwai waɗansu hakoki da malamai suka gai, suka ce duk lokacin da za ka huta a hanya ko akan titi, an baka da buƙata, suka ce kar ka huta. Don saboda me yasa? Da daga cikin mutane ya zo ya tambaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzo Allah, taya mutum zai sira? Manzo Allah ya ce hanyoyin sira kamar haka ne. Na farko, kame bakinka, harshenka, kar kai magana abin da baka da ilimi a kansa, kar ka ci naman kowa. Yace wannan hanyar sira ne. Na biyu ya ce fa ya ma'aiki alaika salam, manzo Allah ya ce gidanka ya ishe ka. Me gidanka ya ishe ka? Idan ka zamna baka zuwa wajen kowa, baka mi, baka gulma. Amma idan buƙata ta kama, ko sadar da zumunci, ko zuwa kasuwa, ko zuwa makaranta, ko zuwa wani makamanci haka, wannan ba laifi mutum ya huta. Wannan shine ma'ana na daga cikin hanyoyi idan zaka tahi ya kasance kana mutawazi kake tafiya. Wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi marha, inji Allah madaukakin sarki. Zaka ga wani in ya huto akan layi, zaka ga kamar shi kadai ma zai iya tada difan, yana bubbudewa, yana dan daga doro, aka mai sallama ma bai cika gaisa kowa, shi bai gaida kowa sai dai a gaida shi, kamar an mai bishara da aljanna garanti gare, ba ruwan shi da kowa. Alhali ba haka ba. Wanda ka raina su, wata rana su za su yi maka inuwa, in ka mutu su za su yi maka sallah, in ka mutu kuma su za su yi maka addu'a, su za su raka ka ina har abin nan kabarinka, za su ce Allah ya ji kanka da gafara, kuma ka raina su. Shi yasa na daga cikin hanya in za ka bi, na daga cikin ladabinsa da ka'idodinsa, ka ringa tafiya mutawadi. Wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi marha. Hakoki da dama malamai sun yi jawabi akan wannan hadisin. Wannan kawai tabasami dai da muka gai, sauran mutum zai iya bincikawa. Kamar yadda muka faɗa cikin sharhin Riyadus Salihin na Mahmud Al-Misri, ya kilgo kusan hakoki guda 20, ko kuma in ce ladabbai wanda mutum ya kamata ya ladabtu da su akan hanya guda 20 ya kilgo su. Yana duk mutumin da yake buƙata karin bayani game da abin da muka faɗa zai iya kallon littafin. Me yasa muke ambatan sunan littafi? Wani lokaci ana wasawa karatu duk duniya ana kallo. Wani idan ya kalli wannan sai ya nemi littafin, wani daga yau ne ma zai ji sunan littafin, wani zai iya bincika. Shi yasa muke gai sunan waɗannan littattafai. Abin da muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana gabaki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya ba mu damuna mai albarka. Allah